Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu a sabon labarinmu mai suna Daga Allah Ne. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah Ne, kashi na farko. Zan iya kiran kaina da superstar da ake ji da ita a kaf industry, sannan kuma shahararriyar da babu wata mace da tauraruwarta take kan haskawa sama da ita. Ana kallon da yawa daga cikin 'yan fim, 'yan iska kuma makaskanta da suka fito daga gidan talauci neman arziki a duniya. Sai dai ni ba abin da ya fito da ni kenan ba. Na sami dukkan gata, kama daga ilimi, kulawa da kyakkyawar tarbiyya. Hakika rayuwar wannan zamanin cike take da ƙalubale, ni ma kuma ban shallake ba. Mutane da yawa suna faɗin dukkanin abin da ya zo bakinsu a kaina, yayin da daga cikin zuciyata ni na san abin da yake ƙunshe cikin rayuwata da silar fitowata duniya har na zama abin da na zamo. Hawaye ne suka hau zuba a fuskar Humaira, wanda hakan ya tilasta mata yin shiru. Wata zafaffiyar iska ta furzar, cikin kakkausar murya ta ce, "Daga Allah ne." Ta yi magana tare da rintsa idonta, yayin da rayuwarta ta baya ta shiga dawo mata. Nan take ta dafe kanta, ba domin ta manta a gaban TV take ba, sai don tsananin zafin da take ji a ƙasan zuciyarta da ranta. Daga Allah ne shine abin da masu kallo da sauraron Humaira Albarku suke nanatawa, don sun gaza fahimtar manufarta. Ilahirin masu sauraron nata tsit suka yi, yayin da kowa ke sake sanarwa da makusancin shi ya buɗe gidan rediyo don sauraron muryar Albarku da ta haddasa gagarumin tashin hankali ga zuciyar shugaban ƙasa guda da zuciyar al'ummar ƙasar da ma ƙetare, kuma lungu da saƙo har ma da ƙetaren ƙasar ake sauraron Humaira Albarku da kalamanta. Kowa so yake ya ji da me Albarku ta zo. Shin me take nema ga shugaban ƙasarsu Dr. Hashim AA Makarfi tare da ɗansa Haisam AA Makarfi? Wannan dalilin ya sa kowa ya kunno gidan rediyon da Albarku take magana don ɗaukar kai tsaye ce. Hatta fadar shugaban ƙasa ba a barta a baya ba, gidan sarki, 'yan majalisu da ma masu tsaki da ruwa a ƙasa. Don Humaira da gaske ta rikita al'ummar ƙasar baki ɗaya. Yaushe 'yar wasan kwaikwayo, 'yar rawa da waƙa wacce ta ɗauki tsalle-tsalle da bayyana surar jikinta a matsayin sana'a, yaushe lokaci guda za ta yi mafarkin auren Haisam Hashim AA Makarfi, Kwamarat Yarima, ɗa ga mai girma shugaban ƙasa Hashim AA Makarfi? Anya abin ya yi daidai da hankali kuwa? Anya Humaira Albarku tana cikin hayyacinta kuwa? Shin hakan abu ne da zai yiwu kuwa? Abin da ya haɗa hargitsi da tarzoma kenan. Ga kuma gefe guda Humaira Albarku ta tara masoya, irin masoyan da ita kanta suke firgita ta, irin al'ummar da shi kansa shugaban ƙasar ba shi da su. Dalilin da ya sa Humaira Albarku ta kasa cutuwa ga mai girma shugaban ƙasa AA Makarfi da muƙarrabansa, don idon duniyar ƙasar na kan Albarku da duk wani motsinta, kuma ba wanda ya manta da tsantsar adawa da muguwar gaba gami da tsanar da ke tsakanin Albarku da AA Makarfi. Amma hakan bai hana al'umma ganin rashin kyautawar Humaira da ke son shiga tsakanin uba da ɗa ba. Wannan dalilin ya sa maganar abin ya zama kamar bitar karatu a bakin mutan ƙasar, kowa da yadda yake kallon abin, yayin da da yawa daga cikin jama'a ke ganin ko ma meye Kwamarat Yarima ne abin zargi, in ma laifin ne shi ne ya kamata shugaban ƙasa ya zarga ba Humaira ba, da duniya ke kallon marainiyar da ba ta da gaba bare baya. Wannan kenan. A hankali nake tafiya bayan na fito daga wajen da jirgi ya sauke mu. Cikin shigar baƙar abaya wacce ta yi min zulum-zulum, mayafinta babba ne amma a haka na yafa, duk da kasancewata marar jiki, amma ba na son saka kayan da suka ɗauko hanyar kama ni ko kusa. A inda ake ɗaukar kaya muka tsaya, nan muka ɗauki kayanmu muka fito waje. Ko 2 minutes ban yi da fitowa ba, na hangi Laila ƙanwata da ta rugo a guje, hannunta ɗaya riƙe da wata babbar fefa an rubuta "Welcome back my dear sister Albarku", da ɗaya hannun kuma tana ɗago min shi tana dariya. Ni ma dariyar na saki, tana isowa inda nake muka rungume juna, tana murna ina murna.
Cikin asalin so ta riƙo hannuna, muna tafe muna rungume da juna kamar wanda suka yi shekara 10 ba su haɗu ba. Bayan last hutunmu ma sai da na zo gida, kuma ko shekara ba a yi ba, kuma shi ne wanda na fi daɗewa ma gaba ɗaya fara karatuna da gamawa ba a yi shekara 4 ba. Tafiya kaɗan muka yi muka tarar da 'yan gidanmu suna riƙe da takarda irin wacce Laila ta riƙe, the same rubutu, sai dai bambancin matsayi. Don ta mamanmu anti my first love Albarku ta sa, ƙanina Umar kuma Aiman, irin na Laila kuma komai da komai. Babanmu kuma my last born Albarku. A hankali idona ya sauka akan Adnan, farin masoyina wanda zuciyata ke masa so na gaskiya, shi ma da first love yake kira na ko ya ce min soul mate Albarku. Nan farin ciki ya sake wanzuwa akan fuskata. Na rungume mamana da na fi kewarta akan kowa. Daga nan muka hau motar farin masoyi ni da Aiman. Baba da Anti da Laila suka shiga motar babanmu. Nan farin masoyi ya ci gaba da nuna min farin cikin shi na dawowata. Yana murna yana sake faɗa min bikinmu saura wata 2 kenan. Tun da bayan wata 2 da dawowata aka ajiye maganar za a mana aure. Kuma already an ƙaddamar da komai. Dan last dawowata aka sa lokacin bikinmu. Ba shi ba, hatta ni farin ciki nake dan da gaske nake son farin masoyina, wanda kafin lokacin ban taɓa ji ko ganin wanda ya fi shi ba. Ban taɓa tunanin zan rasa shi ba. Tun ina da shekara 13 muka fara soyayya, inda ta ginu ta ginu sosai a zuciyata. A bacci na, mafarki na, kai ko a gaske fuskar farin masoyi ita ce abar nazarina da lissafina. Ina matuƙar ƙaunar shi, ina mai soyayyar da ko iyayena ban iya musu kara a kanta ba. Duk wanda ya raɓe ni ko yake alaƙa da ni ya san yadda nake so kuma nake jin ƙaunar farin masoyi a zuciyata. Yau gashi wata 2 ya rage mu mallaki juna. Lallai zan shiga farin ciki da har na koma ga Allah ba zan manta da kyautarsa da ya min ba, da ya nufe ni da auren wanda nake so nake mafarki tun ina shekara 13. A tare muka isa gida, nan na je na yi wanka, na saka kayan da Laila da Anti suka zaɓa min. Zama na yi a gaban madubi, Anti ta gyara min kai, Laila kuma ta yi min kwalliya kaɗan a fuskata kasancewarta makeup actress. Sai faɗa miki ina faɗin ba za ta min ba, tana faɗin sai ta min. Nan babanmu ya shigo ya riƙe hannuna yana faɗin, ku sakar min first born ɗina. Ya daga dawowarta za ku sa min ita a gaba, kuna jawalwala min ita bayan ko abinci bata ci ba. Maza taho mu je, farin masoyi na nan yana jiran ki a tebul. Faɗin babanmu da ya yi hanyar fita da ni. Anti da Laila na bin mu a baya. Muna fita muka ci karo da Aiman da ke rungume da ƙaton kek, yana gani na ya ce, murna da dawowar babbar mu kuma sanyin idanuyarmu wacce muke kira da Albarku. Cikin jin daɗi na rungume shi, baba kuma ya karɓi kek ɗin yana faɗin, yanzu fa kai kayi wannan kamar mace. Dariya Aiman ya yi kan ya ce, eh Daddy, ina son duk wani abun da ya shafi ciye-ciye, shi yasa na ce ma abin da zan karanta kenan bayan na gama sakandare. Dariya muka yi mai inda muka bi shi da fatan nasara. Ƙaramin falo muka shiga inda aka ƙawata shi da balloons, kai ka ce birthday ake min. Wai duk na murnar dawowa ta ne. Nan muka yanka kek da ƙanina Aiman, muka ci kayan snacks ɗin da suka haɗa shi da anti. Ita ko Laila kit ɗin kwalliya ta ɗauko, a cewarta anti ma sai ta yi mata. Nan aka yi ma antina make up ɗin, yayin da farin masoyi ya kira cameraman ya zo ya yi mana hoto. Fuskokinmu farin ciki zalla. Sai kusan 10 farin masoyi ya tafi. Ko da ya isa gida sai da ya haɗa ni da 'yan gidansu. Duka muka gaisa, inda mominsu take min alƙawarin akan gobe suna tafe. Washe gari sai kusan 10 na tashi. Tunda na samu na yi sallar asuba nake bacci akan dadduma, na buɗe idona na gani. Nan na shiga na yo wanka, ganin 11 ta yi yasa na ɗauro alwala na yi sallar walha.
Walha da na sunnanta wa kaina ita. Ina idarwa na tashi zan fara neman kayan sawa, Laila ta shigo ɗakin ɗauke da tire, tana min dariya, ta gaishe ni na amsa, nan ta zauna ta yi feeding ɗina. Babu yacce ban yi ba akan ta bari na ci da kaina, amma fir ta ƙi, sai da ta tabbatar na ƙoshi sannan ta kira Halima ta fita da tire ɗin. Kasancewar ɗakinmu ɗaya ya saka ta ɗauko kit ɗin makeup tana faɗin, "Oya, saura makeup." Hararta na yi ina faɗin, "Ki bari sai an jima mana." Rai ta haɗe tana faɗin, "Ta ya zan bar ki ki fita waje fuska ko ɗaya ko ɗaya? Sista, kwalliya fa ita ce mace. Ina son ko muna tare ko ba ma tare ki so kwalliya fiye da yadda nake son ta, za ki ga ribar hakan." Murmushi na yi ina kallon Laila. Shekarar ta 16, Aiman 11. Shekaru 4 na ba Laila, kowannensu yana da abin da ya fi so. Ita fashion design take so, shi kuma cooking. Kuma kowanne a cikinsu da gaske yake son abin. Ina son su sosai don suna da ƙwazo a rayuwarsu. Bayan gama min kwalliya ta zaɓa min kaya na saka. Ta bani turarurruka masu ƙamshi na saka, doguwar riga ta atamfa na sa, ga wani irin ɗauri da ta min, ga sihirtaccen ƙamshi da ke tashi a jikina, kai ka ce amarya ce. Laila ba daga nan ba, in dai kana tare da ita sai ta koya maka gayu, don duk gayunka sai ta ƙure ka. Muna shirin fita babban falo Bilkisu ta shigo ɗakin, sanye cikin wata doguwar rigar atamfa wacce ta kama ta sosai, ta yafa ƙaramin mayafi mai shara-shara ɗin nan. Ƙarar murna muka saki tare da rungume juna yayin da muke tsallen farin ciki. Yaushe gamo? Sannu da dawowa Humaira, ya kike, ya karatu, ya kika bar Indiya? Daktan mu ikon Allah. Faɗin Bilkisu da ta riƙo hannu na muka zauna a gefen gadon ɗakinmu. Cikin farin cikin ganinta na ce, "Lafiya lau na bar Indiya. Na ji daɗin sunan da kika kira ni da shi, don a gidan nan babu wanda ya yi min kara da sunan da suka saba kira na suka kira ni." Faɗi na ina hararar Laila da ke a gefenmu tana sake gyara ɗakin. Awwai doctor, ai shine sunan da ya fi dacewa da ke, ba wani Albarku ba. Faɗinta tana yatsuna fuska. Laila da ke gefenmu tana gyaran gaban madubin da muka ɓata ta ce, "Ai kuwa sunan Albarku suna ne mai daraja, don anti ce ta sa miki shi da baba, saboda farin cikin samun ki a lokacin da ba su yi zato ba, bayan sun kwashe shekara 8 a tare da yin aure ba su haihu ba, har sai da suka cire rai. Tun a ranar da kika zo duniya take kiranki da 'yar albarka ko Albarku. Albarku ya fi daɗi da sauƙin faɗa, shi yasa ta ci gaba da kiranki da Albarku. Haka ma baba da tun da nake ban taɓa ji ya kira sunanki ba, in dai zai kira ki da sunan da ba first born ba, da shi yake kiranki." Domin lallai farin ciki da soyayya gami da kwanciyar hankali ya ci gaba da wanzuwa a tsakaninsu bayan samunki da suka yi, saɓanin da da suke rayuwa su kaɗai kafin ki zo. Kina zuwa kaɗaici ya tafi ya ba su waje, dan ba a daɗe ba muka biyo bayan ki. Faɗin Laila da ke magana cikin nutsuwa tana ci gaba da aikinta. Jiki a sanyaye na ce, "Ni ma ina alfahari da sunan kuma ina jin daɗin shi. Ni kaina ina taya ki alfahari da sunan, har kishi nake sai na ji ina ma ni ce anti take kira da sunan." Dariya mu duka biyun muka saka, saɓanin Bilkisu da ta taɓe baki cikin basarwa ta ce, "Laila, don Allah zo ki min kwalliya mai kyau, ina son na yi hotuna zafafa na tura wa Ibrahim." Faɗinta tana miƙewa tana nufar inda Lailan take tsaye. Da gani har Laila kallon kallo muke wa juna, ni ce na ƙarfin halin faɗin, "Anti Bilkisu, yaushe kika fara son Ibrahim har kike lissafin yin hoto mai zafi ki tura mai?" Na yi maganar cike da mamaki ina kallon ta. Ba wani tunani ta ce, "Ai tun randa aka yi baikonki da Adnan na zubar da makamaina, wallahi wallahi da raina ba zan taɓa bari na ta kallo ana yi wa ƙannena aure ba, so nake ana gama shagalin bikinki a fara nawa. Ke ni fa ban ji a jikina ma za ki riga ni aure." Murmushi na yi kan na ce, "Allah sarki, to Ubangiji ya tabbatar muku da alkhairi. Kuma daman shi aure ai lokaci ne, idan har Ubangiji ya tsara sai kin riga ni, sai ki ga an fara yin nakin.
Domin komai na rayuwarmu daga Allah ne, Sarki buwayi gagara misali, mai zartar da komai ya ƙadarta shi akan wanda ya so, a sanda ya so. Tsarki gami da buwaya sun tabbata ga Ubangijin da ya bai haifa ba kuma ba a haife. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin ji yadda za ta kasance.